Barka da zuwa tashar tsakar gida. Mu muka kwashe ɗaliban makarantar sakandare ta Kankara, in ji Shekau. A jiya wani faifan bidiyo mai sautin murya ya bayyana, ɗauke da sautin muryar shugaban ƙungiyar da ke yaƙi da karatun zamani da suka fi tasiri a garuruwan Borno da Yobe da ke gabashin Arewa. Ya fito ya bayyana cewa su ne suke da alhakin sace ɗaliban makarantar sakandare ta Kankara da aka kwasa a kwanakin nan. Ya bayyana cewa sun sace yaran ne domin adawa da karatun boko, a cewa su ba karatun Allah ba ne. Kana ya musanta batun da ake na cewa an fara magana da waɗanda suka saci yaran kan yadda za a dawo da su in an ba da fansa. Wanda a jiya wata hira da ake da gwamnan Katsina ya bayyana cewa 'yan bindigan da suka sace yaran sun yi waya da malamin makarantar da aka sace har da ɗansa, inda suka bayyana cewa za su sake kira kafin su faɗi abin da za a yi musu kafin su kuma su saki yaran. Amma wani bincike da wani masani kan harkar ta'addanci David Otto Adele ya yi, ya ce ba Shekau ba ne ya sace waɗannan yara ba. Ya ce yana ikirari ne a yayin da yake ƙoƙarin ganin ya ƙwace ɗaliban daga hannun 'yan bindigar don ya samu kuɗin fansa. Ya jawo hankalin gwamnati da cewa ya kamata a yi gaggawa kwato ɗaliban don kada su kai ga hannun Boko Haram ɗin. Sai dai ana tsaka da haka wani yaro da ya tsira daga hannun 'yan bindigar ya ba da labarin cewa an kashe yara biyu daga cikinsu. Mahaifiyar yaron Hajiya Fa'iza Hamza Kankara ce ta bayyana wa Vanguard haka, inda ta ce yaron nata ne ya bata labari da yake faɗin yadda aka sace su. Mahaifiyar yaron ta ce ya shaida mata cewa ciyawa ake ba su suna ci kuma ana dukansu kamar shanu. Ta ƙara da cewa yawan yaran da suka ɓace sun kai 500. Duk wanda ya ce 10 ne ya yi ƙarya. A wani ɓangare kuma ana ci gaba da caccakar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan ƙin zuwa garin da Kankara da abin ya faru, duk da yana jihar ta Katsina a garin Daura, sai dai aikawa da wakilai da ya yi.